Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da zuwa shafin Gudilla Farms. To, a yau dai a gonar tamu muna dashen cucumber ne, wato cucumber da muka shuka a seedling tray. Seedling tray wato gadon renon iri kenan da Hausa. Wannan shine gadon renon irin mu. Mun sa wannan cucumber yanzu ta yi sati 3 kenan. Dama idan aka shuka ta, daga lokacin da aka shuka zuwa lokacin da za a cire, sati 3 ake son yayi daidai. Wato za mu dasa su ne a buhuwan mu, gasu da muka shirya. A buhuwan da muka shirya kamar yadda muke noma a gidaje da buhuhuwa. Yawwa, to a buhuhuwa za mu saka, sai ku biyo mu ku ga yadda za ta kaya. To da farko dai, kafin a yi shuka a buhuhuwa, mutum zai tanadi buhuhuwan, sannan sai a tanadi topsoil. Wato abin da ake nufi da topsoil, ƙasa wadda ke sama-sama, ba wadda aka sa diga aka ɗigo can cikin ƙasa ba. Ta sama-saman nan ita ake so, tafi taki, tafi amfani. So idan aka zuba su a buhuwa kamar haka, buhuwan siminti kenan, sai a cakuɗa su da taki. Za a cakuɗa ƙasar da taki kafin a zuba a buhuwan, sannan sai a zo a zuba a buhuwan kamar haka. Kun ga an zuba shi ya ɗan wuce rabi kaɗan. To daidai haka ake so. Idan aka zuba, sai a jiƙa ƙasar. Idan aka jiƙa buhuwan duka suka jiƙu, sannan sai a zo a cire su waɗannan shukokin daga gadon renon iri, sai a sanya su a cikin buhuhuwa. So zan nuna muku yanzu yadda ake ciro su daga gadon renon iri. So idan za a ciro shukan daga gadon renon iri, za a riƙe ƙasan, sai a ɗan lallatsa shi haka, a lallatsa shi yadda idan ka riƙo shukan zai fita sat ba tare da gardama ba. So kun gani, ga shukan mu mun ciro shi sak daga gadon renon irin mu. Kun ga yadda saiwansu suka zazzagaye. To wannan haka sai mu zo mu saka, sai mu ɗan rami, sai mu ɗan rami a cikin buhun. Idan muka ɗan rami kamar haka, yawa, sai mu saka shi. Idan za ku saka, ku lura da kyau, ana sakawa ne daidai takin, daidai wannan ƙasar da aka ciro daga gadon renon iri ake saka. Ba a bari jikin shukar ya shiga cikin ƙasa, saboda idan jikin shukar ya shiga cikin ƙasa, to za a samu matsala ta ruɓewa, shukar ba za ta je ko ina ba, za ta mutu. So idan aka yi haka, sai a saka daidai takin, shikenan. To shikenan, haka an yi shukar kenan. Yawa, to haka za a yi ta yi har a shuke duka buhuhuwan. Ana amfani da buhuhuwa ne musamman a inda mutum bai da ƙasa a cikin gidan shi. Na postin kwanaki na gaya muku cewa babu wani dalili yanzu fa wannan zamanin da zai hana mutum yin noma. Babu dalilin da zai hana mutum yin noma. Idan baka da ƙasa a gidanka, ka samu buhuhuwa ka cika da ƙasa. In baka da buhuhuwa, samu leda. In baka da leda, samu fasassun jarkoki, fasasshen baho, flower vase, duka a ciccika da ƙasa, a shuka duk abin da ake buƙata. Duk zai yi. To yanzu mun shuka cucumber mu kenan, gata. To haka za mu ci gaba da yi har mu shuke duka. To gashi kamar haka. Haka za mu yi ta ciro su, sai mu ɗan tona rami, sai mu saka. Yawa, kamar haka, kamar dai da na gaya muku, ba a bari jikin shukar ya shiga can cikin ƙasa. Daidai wannan takin da aka zaro daga gadon renon iri, daidai iya shi ake shukawa. Ba a shan jikin shukar ya shiga cikin ƙasa saboda gudun riɓewa. Yawwa. To duk haka za mu yi ta har mu gama shukewa. Yawwa.
So malama, shi wannan seedling tray ɗin, kamar na ga yadda yake fitowa, yana fitowa da kyau, ki ga akwai very good root formation. Me za ki ƙara ce mana akan haka?
To abin da yasa kaga yake fitowa sat ɗin nan, abin nan kamar good root formation da kace, ba ainihin irin wannan ƙasan ba ne ake sawa tray ɗin. Because irin wannan ƙasan, normal ƙasa, kaga za ta yi nauyi. Shukan ba zai iya zarowa sat daga cikin shi gadon renon irin ba. Akwai musamman ƙasa da ake amfani da ita. A next video mu, idan za mu yi shuka, zan muku bayanin yadda ƙasar take. Ƙasar kala biyu ce ake haɗa. Zan muku bayani dalla-dalla yadda ita ƙasar da ake amfani da ita a gadon renon iri yadda take da kuma yadda ake haɗa ta. Insha Allah a bidiyon mu na gaba in za mu yi shuka.